أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 27 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1437, wanda ya daidai da 2 ga watan June, 2 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2016. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Cook Road, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Yau ita ce rana ta ƙarshe ga wannan tafsirin namu na bana, kamar yadda muka yi alkawali. Duk abin da kaga farkon shi, babu shakka idan aka ba da lokaci za a ga ƙarshen shi. Kamar yadda muka ga farkon wannan tafsir, yau kuma ga mu mun zo ga ƙarshe. To haka rayukanmu, kamar yadda muka ga farkon rayukanmu, yau da gobe babu shakka za mu cimma ƙarshen rayukanmu. Za mu wayi gari a cikin kaburburanmu, babu ko shakka, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq, ya rayu a wannan doron ƙasar, sa'annan mutuwa ta ɗauke shi ya bar duniya. To babu shakka babu wani abu na duniya face zai ƙare. Duniyar gabaki ɗayanta ma dai alƙawalin Allah ne cewa babu shakka za ta ƙare, kuma dukkanin alamu sun nuna cewa ma Tana kusa ga ta ƙare ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka a cikin hadisan shi daban-daban, cewa ita kanta wannan duniyar da muke rayuwa a kanta, to fa muna cikin yini ne na ƙarshen duniya, muna cikin wasu kwanuka ne na ƙarshen duniya waɗanda daga gare su fa shikenan sai tsayuwan kiyama. La haula wala quwwata illa billah. To tunda haka al'amari yake, sai mu duba wani tattali ne muka yi rayukanmu. Shin mun yi tattali na alkhairi ko tattali na shari muka wa rayukanmu? Tunda mun san da cewa kulba daɗe mutuwan nan za ta ɗauke mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa mu fa al'umma ce ma wadda take da ƙarancin shekaru, al'umma ce wadda ba ta da tsawon rai. Wasu al'ummomi suka rayu su kai shekara 1000 a duniya. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ɗauki shekara 950 yana wa'azi. To mun ko sai gashi shekarunmu 60 ne zuwa 70. Hadisi ne da na saba karantawa wanda ke cikin Sunanu Tirmizi, sannan yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, cewa a'amaru ummati 60 aw 70, shekarun al'umma ta 60 ne fa ko 70. ‘Yan ƙalilan ne daga cikin al'ummar Allah ke baiwa tsawaran da za su wuce wannan adadin. To ko shekara 100 kai fa, kwana 36,000 kai a duniya, ashe kwanaki ne ‘yan ƙalilan. To sai mu auna wani irin guzuri ne muka tattalan makawunanmu, domin magabatanmu na jiya, idan muka ɗauki tarihinsu, babu shakka sun tattali guzuri, guzuri wanda yake mai matuƙar kyau, sun aikata ayyuka ayyuka nagari. Sai ka ɗauko a cikin wannan al'ummar tun daga sayyidu sahaba, shine Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyar shi, ya taimaki musulunci da dukiyar shi, har dukiyar shi ta kasance ita ce baitul malin musulunci na farko. Ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin yanayi na wahala, yana ceton musulmi waɗanda suka hau hannun kafirai waɗanda ba su da gata a garin Makka. A haka ya rayu, ya zo a garin Madina, ya kasance shine jagaba da an cire Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulmi babu mai daraja tamkar shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa mishi satifiket ɗin shi ta aljanna tun a nan duniya. To amma kuma kamar yadda na saba faɗi, mutuwa ta zo ma Abubakar As-Siddiq. Abubakar yana faɗi ina ma a ce ya koma wani dutse can kan hanya, ko ya koma wani ice can kan hanya wanda za a tuge a je a dafa tuwo da shi, da ya fi mishi matsayin shi na Abubakar, saboda abin da yake tunani na tsayin kiyama, abin da yake tunani na haɗuwa da Allah a gobe kiyama. Mutumin da ke da satifiket na aljanna to a nan duniya, yake da kyakkyawan yabo gurare daban-daban a cikin Alkur'ani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar akan wannan al'ummar, ya nuna cewa shine ya fi so a cikin wannan al'ummar kwata-kwata. Yau gashi mutuwa ta zo mishi, dukkanin guzurin da ya tanada azabar Allah take cikin zuciyar shi tana tafasa, shina tunaninta, zuciyar shi na tafasa saboda tunanin azabar da Allah ya yi tattali a gobe kiyama. Yana tunanin shin ya zai fuskanci Ubangiji nai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ya zai yi magana da Allah, wace hujja ce zai ba Allah a gobe kiyama? La haula wala quwwata illa billah. To da ni da kai sai mu waiwayi rayukanmu. Shin abin da Abubakar ya aikata a cikin duniya mun aikata iri ne, ko mun aikata rabi ne, ko mun aikata kwata kwata ne? To ya aka kuma muka saki jiki muna dariya muna sharholiya a cikin duniya?
Ga irin Abubakar na kuka bisa ga gadon mutuwa, yana kwance inda mutuwa za ta ɗauki ranshi, ya shaida cewa babu shakka cewa mutuwa fa tana nan tafi a yanzu, kuka yake yi, yana ganin cewa ya zai haɗu da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Mutuna ƴan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya halicci wannan mutuwar, kuma ya sanya ta wajibi, ya sanya ta farilla, ya sanya ta dole ga kowane ɗan adam, ya so ko bai so ba. Kuma wannan mutuwar za ta zo komi daɗin daɗawa, ita makusanciya ce ga ɗan adam, za ta zo ta ɗauke shi babu ko shakka. Mutuna fa da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan mutuwar tana mafi ɗacin abin da ɗan adam ke iya ɗanɗana a duniya. Za ta zo ta ɗauki ɗan adam. Shin wani irin tattali muka yi mata? Wani irin tanadi muka yi mata? Domin ƙofa akwai musiba mai yawa a cikin wannan mutuwar. Wani babban tabi'i da ake kira Sabitul Bunnani da ma wani babban malamin musulunci wanda ake kira Abdullahi bin Mubarak sun ce kowane yini yana da sa'o'i 24. Kowane yini yana da sa'o'i 24. Babu wani yini na Allah, ko mu ce kwana ɗaya, face na da sa'o'i ɗaiɗai har sa'o'i 24. Babu wata sa'a wadda take zuwa face mutuwa ta ziyarci bawa tana neman izini ga Allah. Shin wannan yana cikin waɗanda za a ɗauka wannan sa'ar, ko za a jinkirta mishi har zuwa sa'a ta gaba? Don haka mutuwar kullun cikin ziyartarka take, sau 24 take ziyartarka. Idan ka tsallake wannan sa'ar, ba mamaki waccan sa'ar ita ce taka. Idan ka tsallake waccan sa'ar, ba mamaki ta sama gare ta ita ce sa'arka. Haka al'amarin Allah yake. Kana nan kana ta rayuwa, kana ta dulmuya a cikin duniya, kana ɗaukar duniya ita ce mafita, kana ɗaukar jin daɗin duniya shine mafi muhimmanci. Kwatsam mutuwar za ta zo ta same ka, domin ko ta samu miliyoya na mutane waɗanda suka fi ka, ta ɗauki miliyoyin mutane waɗanda suke daidai da kai, kuma ta ɗauki waɗanda suke ƙasa gare ka. Wallahi baka da wani wanda ke maka shamaki tsakaninka da ita, dole ne za ta zo ta ɗauke ka. Kuma idan ta zo, babu shakka Annabi ya suranta ta da mai rusa jin daɗi, za ta rusa dukkanin wani nau'i na jin daɗi da ake ciki. Za ta sa uwa kuka, za ta sa uba kuka, za ta sa dangi su yi zaune suna kuka, za ta sa ‘ya'ya suna ta kuka, za ta sa masoya, maƙota da abokanin arziki su riƙa kuka: ga wanan munan wanda muka saba da shi, wanda ya kasance muna gata a duniya, yau gashi kwance, abin nan da ya saba yi babu wanda yake iya yi, dole sai an juya shi na an juya shi can. Yan uwa, fa za a yi ta gaugawa a kai zuwa ga makabarta, wanda a duniya babu wani abu wanda ya kai ɗacin mutuwa. Ummul mu'minina Aisha, kamar yadda na saba faɗi, ta karantar da mu, ta ce don Allah ku daina faɗa mini cewa wane ya samu kyakkyawan mutuwa ko kuma mutuwa mai sauƙi. Ta ce domin na san babu mutuwa mai sauƙi, domin ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wannan ranar Annabi yana rungume gare ni haka ya bar duniya, yana faɗin: "Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la." A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ta ce irin tsananin da na ga Annabi ya shiga, yanayin da na ga Annabi ya shiga, alhalin kasancewar babu bawan da Allah ke so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma mutuwa ta zo mishi ya shiga cikin irin wannan yanayin. Abinda na ganar ma idona a cikin wafatin Annabi ya wadatar da ni in san da cewa wallahi babu ɗan adam da zai mutuwa a cikin sauƙi.
Hadisi ko ya tabbatar muna da haka, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2926, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labarin Banu Isra'il, hadisin da a cikin tafsirinmu mun karanta shi, wanda Annabi ke ba da labarin Banu Isra'il da suka shuɗe ga wata makabarta, suka ce mu roƙi Allah ya tayar da wani daga cikin matacci mana, domin ya ba mu labarin shin ya lahira take, ya rayuwar barzaku take, muna so ya ba mu labari. Suka shiga masallaci, suka yi sallah, suka roƙi Allah. Sai ko ga wani kabari yana tsagewa. Wannan kabarin yana ta tsagewa, tsagewa yake, can zuwa ajima sai ga mutum ya taso daga cikin kabari. Mutum ne ya taso a cikin kabari, ga goshin shi akwai alamar sujuda, ga alama wani bawan Allah ne daga cikin manya-manyan bayan Allah. Kan shi ya yi ƙura, yana ta kakkaɓa kan shi haka. Sai ya ɗaga kai ya dube su, ya ce, "Don me kuka sa aka tayar da ni? Don me kuka sa aka tayar da ni?" Ya ce, "Yau shekara ta 100 a cikin wannan kabarin, yau shekara ta 100 a cikin wannan kabarin, amma ban ɗebe jin zafi da zogi da raɗaɗi na mutuwa ba." La haula wala quwwata illa billah. Ina matar da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya isko rungume da kabari? Kabarin yarta, tana kuka, yarta ta mutu. Annabi Isa ya roƙi Allah, Allah ya tayar da abin da ke cikin kabarin. Yar ta miƙe ta ce, "Ya ke umma, don me kika jefa ni cikin irin wannan halakar? Ya ke umma, don me kika jefa ni cikin irin wannan yanayin? Ya za ki sa in ji ɗacin mutuwa biyu? Na ji ɗacin mutuwa na farko, gashi ina jin shi, ban daina jin shi ba, ke sa an sake tayar da ni. Yanzu idan za a sake mayar da ni kuma, ɗacin mutuwar zai koma sabo. Ya umma, ban gode ba, don me kika sa aka yi min haka?" Ka dubi ko yadda ɗa ke son ya ga mahaifin shi ko? Ka dubi yadda mahaifi ke son ya ga ɗa, ka dubi irin rahama da ƙauna wadda ke tsakanin haihuwa. Amma ita ga abin da ta leƙo a cikin kabari da abin da ta gani na ɗacin mutuwa, ba ta marmarin ganin mahaifiyar tata. To ina ma a ce an tashi yau mai yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Ina ga an cimma irin wannan yinin? Idan an cimma irin wannan yinin, shin ya al'amari zai kasance gare ta? Wannan fa a cikin kabari ne, so man taɓi ne. Domin na cikin kabari idan an yi busan kiyama ya miƙe ya ga bala'in da ke cikin yinin kiyama, zai tayar da kai, sai ya mance da azabar da aka yi mishi cikin kabari da raɗaɗin da yake ji na mutuwa, wanda a duniya babu abin da ya kai raɗaɗin mutuwa. Yau da za ka toya mai toyayye ka jefa mutum cikin man ka riƙa soya shi ya kasance bai mutuwa, wallahi bai kai 1 bisa miliyan na ɗacin mutuwa ba. To duka raɗaɗin da mutum ya ji na mutuwa da bala'in da ke cikin kabari, idan aka miƙe yinin kiyama ya kalli yinin na kiyama, zai ce, "Man ba'asana min markadina haza? Shin wa ya tayar da mu daga wannan baccin namu?" Zai ji kamar bacci ne ma yake yi a cikin kabari, cikin AC yana shan ni'ima da daula, saboda abin da ya fuskanta na yinin kiyama. Kuma wannan fa gabanin ma a yi hisabi ya sai ina ne makomashi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka yan uwa musulmi, menene tattalin da muka yi makawunan mu? Mu tuna fa wannan mutuwar bata da garanti, takan ɗauki bawa a kowane lokaci. Babu wata sa'a ta yini ko ta dare wadda mutuwa bata zo ta ɗauki wani daga cikin mutane ba. Wanda ya fi ka shekaru ta ɗauke, wanda yake shekarunka bata raga mishi ba. Yaro ƙarami wanda ke gaban uwashi, wanda ke rarrafawa ko kuma ke takawa yana tafiya, bai san abin da duniya take ciki ba, wallahi mutuwa bata mance da shi ba. Shi ma lokacin ajalin nan yayi, mutuwa ta zo ta same shi cikin ziyarar nan 24 da take ma ɗan adam a kowace rana. Mutuwar ta same shi, Allah ya ce wannan yaron yana cikin waɗanda za su mutu wannan sa'an.
Ita lizimce shi, wallahi shi ma za ta ɗauke shi. Shi ma da bai taɓa aikata ma Allah wani laifi ba, bai ma san abin da ake kira duniya ba. Ba mamaki da za ka ce mishi ga mutuwa can, zai taka da ƙafafun shi ko ya rarrafa ya kai kanshi inda mutuwar take, saboda bai sa abin da duniya take ciki ba. Amma kuma mutuwar ta ɗauke shi. Kuma wallahi tun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ji ɗacin mutuwa, shi ma irin wannan yaron dole ne sai ya ɗanɗane ɗacin mutuwan nan. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan mutuwar ta ɗauki mutane cikin yanayi daban-daban, ta ɗauki mutane cikin yanayi daban-daban. Wani fa tafiya yake yi, zai kawai tsinke ya faɗi, ko da aka lalabawa Allah ya karɓi abin shi. Wani kwance yake, an yi bankwana sai da safi, an tashi daga majalisa, an tashi daga majalisi na fira, an ce sai da safe, sai da safe, sai da safe. Safiya na wayewa, ashe za a fito da gawa ne. Waɗanda suke fira da shi a wannan daren, ashe ganin ƙarshe ne suke mishi, firar ƙarshe ce suke yi da shi, ba za su sake haɗewa da shi ba sai a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Haka gari zai waye, za a riƙa tayar da su a cewa ni cikin dare fa Allah ya kawo iyakace shi, lokaci yayi, wane ya tafi. Yan uwa da abokan arziki za a taru, masu kuka suna kuka, masu komai suna komai, amma fa babu wanda ya iya ya aikata wani abu. Tunda ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk yanda mahaifinka ke ƙaunarka, duk yanda matarka ke ƙaunarka, duk yadda ‘ya'yanka ke ƙaunarka, ba su kai yadda sahabban Annabi Muhammad ke ƙaunar Annabi Muhammad ba. Abu Sufyan ya riga ya gama magana, ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani ɗan adam, wani mutum ba, wanda yake son wani mutum ba kamar yadda sahabban Annabi Muhammad ke son Muhammad ba. Ya ce wallahi ban taɓa gani ba. Kuma wallahi abin da ya faɗi gaskiya ne. Wanda aka aiko sulhun Hudaybiya ya koma ma mutanen Makka, ya ce na yi zama wajen sarki Kaisar, na yi zama wajen Kisira, na yi zama wajen Najashi, ya ce na zauna wajen Hirakal, na zauna wajen manya-manyan sarakunan duniya daban-daban. Ya ce amma ban taba ganin mutane, ban taba ganin wani basarake wanda mutanen shi ke son shi, suke ƙaunar shi ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Annabi Muhammad ba. To amma duk da haka nan, irin su Umar al-Faruq, irin su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, babu abin da suka iya. Gagawar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna kallo, babu wani abu da za su iya aikatawa. Shi Umar ma a lokacin ya fita cikin hankalin kanshi, la haula wala quwwata illa billah. Umar ya fita cikin hankalin kanshi, takobi ya zari, ya ce duk wanda ke cewa Annabi Muhammad ya mutu, ya ce to wallahi zan sare kanshi da wannan takobin. Abubakar As-Siddiq ya zo ya dubi gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya. Sai ka ɗauka shin wani irin haraɗaɗi ne ke cikin zuciyar Abubakar? Wallahi babu wata uwa wadda za ta tallabi gawar ɗanta ta duba haka ta ji irin abin da Abubakar ke ji a lokacin da ya tallabi gawar Annabi, ya duba haka ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya. Wallahi babu shi. Babu wata uwa wadda ta ji abin da Abubakar ya taba ji. Abubakar ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya taso ya kira mutane, ya ce ya ku mutane, man kana ya abudu Muhammadan, wanda ke bauta ma Annabi Muhammadu, fa inna Muhammadan qad mata. Babu shakka gaskiya ce, haqqul yaqina, Annabi Muhammad fa ya bar duniya.
Wanda ko yake bauta ma Allah fa, to Allah rayayye ne wanda yake bai mutuwa. Wanda wannan ya ƙara gadar da baƙin ciki da ɓacin rai a cikin zukatan sahabbai sama ga yadda suka kasance a can farko. Domin a can farko jimami ne suke, an yashin annabi ya bar duniya ko kuma doguwar suma ce. To gashi sun ji tabbas ga bakin Abubakar As-Siddiq akbar cewa fa annabi ya bar duniya. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda shine ɗan aiken gidan annabi, house boy ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ma ra'aitu yawman aqba min yawmi mata fihi rasulullah. Ya ce ban taɓa ganin wani yini mafi baƙi ba, yini mafi muni irin yinin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya ba. Daga wannan lokacin sahabbai suka shiga cikin wani irin tashin hankali, wanda ɗayansu ya fi son ya rasa mahaifin shi, ya rasa mahaifiyar shi, ya rasa dangin shi ga baki ɗaya da ya rasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan ya sa Bilal mu'azzinu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam ya ji cewa fa garin Madina bai zaunuwa gare shi. Idan gari ya waye ya fito ya yi kiran sallah, shin zai iya jure ya ga wani ya fito ya shiga ya ba da sallah wanda ba annabi ba? Idan lokacin ziyara annabi ya zo, lokacin da yake zuwa ya ziyarci annabi a gida, idan ya zo ya tarar da annabi bai duniya, shin ya zuciya shi za ta yi? Sai ce wallahi ba zai iya zauna a garin Madina ba. Da mahaifiyar shi ce za ta bar duniya, da zai ci gaba da zama garin Madina. Da mahaifin shi zai bar duniya, to da zai ci gaba da zama garin Madina. Da 'ya'yan shi gabaki ɗaya za su mutu, zai ci gaba da zama garin Madina. To amma wane ne ya bar duniya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka yana ji cewa shi kan zaman garin Madina ya buwaye shi. Akwai wata rana ma bayan ya bar garin Madina ya ɗauki lokaci, sai ya dawo ya shigo garin Madina. Ya shigo wannan garin na Madina, ya tarar da dukkanin wasu sahabbai da ya bari waɗanda Allah ya sa suna raye a wannan lokacin. Lokacin asuba ya yi, sai aka ce Bilal, ka zo kai kiran sallah ka tuna muna da lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bilal ya shigo ya taka manara ya miƙe ya yi kiran sallah. Kiran sallan da ya sa a wannan asuba ɗin garin Madina ya cika da kuka, domin ku ya tuna ma mutane da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Babu shakka babu mafi munin aikin da mutuwa ta taba aikatawa irin ɗaukar rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wallahi sahabbai sun fi son annabi bisa ga kowa. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi soyuwa, ya fi girman daraja, ya fi matsayi a cikin zukatan muminai bisa ga kawunansu. Sun fi son annabi bisa ga iyayensu. Da annabi zai ba su takobi ya ce kowannensu ya je ya kashe mahaifin shi, wallahi kaman kyaftawar gira ne, babu wanda zai saura a cikin su face ya kashe mahaifin shi. Don haka a wannan asuba garin Madina ya cika da kuka, domin ku mutane sun tuna da ayyamu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka yan uwana musulmi, wallahi mutuwa ba za ta bar kowa ba. Tunda har ta iya ɗaukar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba za ta bar kowa ba. Don haka kana nan kana ta neman jin daɗin duniya, kana nan kana ƙoƙarin ka tara kuɗaɗe, Biliyoya da miliyoya, kana son ka tara gidaje, ka tara manyan motoci da kayayyakin jin daɗi, alhalin mutuwa na nan ta kawo maka ziyara, wanda ba mamaki wannan yinin shine yininka na ƙarshe. Ashe kwanciyar da kai jiya kai bacci, ashe baccin ƙarshe ne kai a cikin duniya. Wayuwar garin da kai ashe shine wayuwar gari na ƙarshe da kai a cikin duniya. Mutuwan nan tana nan ta lizimce ka, kamar yadda Bilal yake faɗi: kullum ri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na alihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a wani hadisi yake cewa ka zamo a cikin duniya kamar kai bako ne ko kuma ma'abuci hanya. Anya bako wanda ya biyo a hanya kawai ya ɗanya da zango, gari ya waye ya miƙe yana baje koli. To ya za ka baje koli a cikin duniya kai da yake bako ne a cikinta? Za ka fa tashi ka bar duniyan nan babu notice. Sannan idan ajalin nan ya zo maka, duk wanda ya taru a duniya ba wanda ya isa ya hana maka mutuwa. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akharu law kuntum ta'lamun. Wallahi ajali Allah idan ya zo ba a jinkirta shi. Idan ajalin Allah ya zo bai da jinkiri. Mutuwar nan ka so ko baka so ba, ka shirya ko baka shirya ba, wallahi karbawa za kai, za ka tafi, babu wanda ya isa ya maishe ka. Sai ka duba, uba yana kwance a bisa shimfiɗa, ciwo ya rikide, ‘ya'ya sun kewaye, mata sun kewaye, ga iyaye sun kewaye, ga dangi sun kewaye. Shure-shure fa yake yi, shi kaɗai ya sa abin da yake gani. Sai a ce ina babban likitan yake? Wannan ya zo a ce ba shi ba, wancan babban likita Alhaji wane ne, gashi nan kwance abin ya rikici, mun kasa gane kan al'amarin. Likitoci su rugo su zo su sa waɗannan gorinan na ruwa, su yi wannan alluran, su yi wannan me. Wallahi da likita na maganin mutuwa da ba a mutu gidansu ba. Da likita na maganin mutuwa da uwar shi bata mutu ba, kuma da uban shi bai mutu ba. Tunda ko yana ji yana gani ya ɗauki wanda ya haife shi ya kai shi aka gina rami, aka gina kabari, aka sa aka rufe, bai iya yi wani magani ba. Don haka wallahi ba zai iya hana maka mutuwa ba.
Allahu akbar.
Wannan ajalin ne ake jira, sakan ɗin da za ka mutu shine ake jiran ya buga, wanda idan ya buga ba za a yi jinkiri wani sakan ya sake bugawa ba. Za ka bar duniya kana so ko baka so, ka shirya ko baka shirya ba. Likitocin za su zo su yi wannan, su yi wannan, zuwa ajima sai su ja kyalle su rufe, su fuskanta yan uwa. Hankali ya tashi, kowa ya miƙe, ga tsofaffi, ga 'ya'ya, ga mata, ga dangi da abokanan arziki. A miƙe don fara likita, ya jikin mara lafiyan namu yake, ya jikin baban namu, ya jikin ɗanɗan namu? Babu abin da likita ya iya, sai faɗi ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya cika al'amarin shi. Sai dangi su ɗaukuka, sai dangi su fara koke-koke, wanda shi abin da yake ji da za a raba ma mutanen duniya shi da kowa zai iya mutuwa ma, saboda tsananin ɗaci da zogi da raɗaɗin mutuwa. Wani tambo ne, wani ciwo ne za ka yi ka shekara 100 kana ji ne kamar yau ciwon ya same ka. To gashi a cikin kabari an tayar da matacce shekara 100 da mutuwa, ya ce zogin na mutuwa har yanzu fresh yake, yana jin shi kamar sadda fa ya mutu. Zogin ba wani ragewa yayi ba.
Allahu akbar.
Don haka wallahi shi kaɗai ya san abin da yake ji. Tun ma lokacin da mutuwar ta gabato shi, tun yana ɗan da sauran hankalin kanshi, da yawa mutum yakan gane cewa fa an cimma sa'a ta ƙarshe. Zai juyo ya dibi 'ya'yan nashi, wani Allah zai ba shi ƙarfin hali ya yi dariya, ya yi musu murmushi domin ya kwantar musu da hankali.
Domin ya san da cewa wannan gani ne na ƙarshe ake yi, wannan gani ne na ƙarshe, wannan sheda ce ta ƙarshe ake shaidawa. Ya san da cewa fa zuwa a jima waɗannan waɗanda suke kewaye da shi za su koma kuka, matan shi za su shiga takaba, ‘ya'yan shi za su kasance marayu. La haula wala quwwata illa billah. Don haka wallahi da yawa wanda tun mutuwan bata zo mishi ba, ya riga ya san da cewa mutuwar za ta zo mishi. Da yawa akwai wanda ke daga kai ya dubi masu jinya ya ce, anya ku wannan mutuwar, anya ku wannan ciwon abin warkewa ne, anya wannan kwanciyar akwai alamar tashi? Majinyaci zai ce, ai ka kwantar da hankalinka, jikin ya fara sauƙi. Sai ya ce, wallahi na fi ku sanin abin da nake ji, na sa abin da ba ku sani ba.
Allahu Akbar.
A wannan lokacin ya fara hange, yana ganin abin da ku ba ku gani. Ya fara ganin mala'iku masu ɗaukar rayuwa suna daɗa halartuwa. Shi fa ya riga ya san tashi ta ƙare. Wayannan 'ya'yan sai kuma idan akwai rabon shiga aljanna, domin a yinin kiyama wani bai son ganin wani. Idan ɗan ya hango uban, juyawa zai yi ya koma. Idan uba ya hango ɗa, zai yi tsuki ya juya ya koma. Wanda duk ya hango wani, wani zai koma. Ba wanda ke son ya haɗa ido da wani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowannensu yana da wani sha'ani wanda yake ya wada ya isan mishi. Don haka ya san da cewa wannan fa kwanciya ce ta ƙarshe wadda yake bisa abin kwanciya, nan zuwa sa'a 2 ko sa'a 3 ko zuwa 'yan sa'o'i dai ƙalilan, ba bisa gado zai kasance ba, zai kasance ne kwance a cikin kabarin shi. Zai shiga ɗaki wanda babu ƙofa gare shi, zai shiga ɗaki wanda ba a madalla wajen gina shi, zai shiga ɗaki wanda ba a neman mesin wajen gina shi, zai shiga ɗaki wanda wani bai kawo maka ziyara a cikin ɗakin, zai shiga ɗaki wanda ake ginawa daidai girman jikin mutum, wanda ba a yi mishi koda ɗan allowance ne inda zai ma biɗa ya ɗan gyaggyara kwanci haka ya zauna. Zai shiga ɗakin kwanciya, ɗakin duhu, ɗakin musiba, ɗakin bala'i, ɗakin garwashi, ɗaki na kunami, ɗaki na azabobi daban-daban. Abdullahi bin Umar ya ba mu labari lokacin da ya gabato ma wata makabarta, ya dun fara makabartan sai ya ga wani kabari ya tsage, ya ga mutum ya fito da gudu daga cikin kabarin, jikin shi na ta ci da wuta, kuka yake yi, yana faɗin, ya kai Abdullahi, ku taimaka min da ruwa, kishirwa nake ji. Wanda wallahi wannan tun kishirwan mutuwa ce, kishirwa ce wadda za a sako ma bawa lokacin mutuwa, da za ka ba shi tekun duniya ya shanye, wallahi ba zai kushi ba. To tun wannan kishirwar ce ita ce take addaba shi, yana ya Abdullahi, ruwa, ruwa, ruwa. Abdullahi ya ce, ban sani ba shin ya san sunana ne Abdullahi ko kuma a'a, irin abin nan ne na duk inda dai aka ga wani ɗa namiji Abdullahi ne. Yace sai wani ƙato ya fito a cikin kabarin, wani baƙi ƙirin da sarƙoƙi da wani irin kulki, ya riƙa wannan sungumin, ya ce yadda ke shi, wanda sungumin da za a buga shi ga wani falalen dutse da ya kasance niƙaƙƙe gari. Ya ce yadda ke shi da shi, ya sa sarƙa ya janyo shi, ya buge shi da shi, ya sake mayar da shi cikin kabarin. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wanda bai bi Allah ba a wannan lokacin zai fara tunani, sai dafe kai yana faɗin, ya wailata, ya kai cuna, laitani, kai cuna, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma a ce ban riƙi wani ya zamo mini maji daɗi ba, wanda shine ke halakar da ni, wanda idan na ɗauka kuɗi zan bayar wajen aiki alkhairi sai ya riƙe hannuna ya ce, wani fa ka zu ka sa ka faifaye fa, ka zure sagar ta talaka wannan, yaushe kake ganin talaka cikin raga kuma ka ɗibi waɗannan kuɗi ka bashi? Ko kuma an buga gwarje, bi ma'ana an kira Cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira, wa zai ba Allah rance rance mai kyau, Allah ya ranka mishi ya lillinka mishi shi a ranan biya. Ana haka fa ya kwasa dukiya niki-niki zai miƙa. Lokacin yana so ya yi kwaikwayo da su as-siddiqul akbar, ya ɗauka dukiyar ya miƙa ta haka, ya je ya miƙa, sai wani ya riƙe hannun shi ya ce, wani ya za ka ba da wannan dukiyar ga addinin Allah? Ya ce bai kamata ba, ka rage, mayar, ɗauki wannan naira 50 ɗin da wannan naira 20 ɗin, ka ɗauka ka miƙa, ka je a je a ta yi, ka ƙyale su. Sai ta faɗin Allah, ka ƙyale su, ai daga duniya sai Kaduna. To wanda yake faɗa maka haka za ka riƙe kai kana faɗa ina ma baka ma taɓa sanin shi ba. Lokacin fa mutum zai shiga nadama, lokacin da nadama ba ta magani, lokacin da nadama ba ta da amfani, domin ko mala'ikun za su daɗa zuwa da babbaƙun tufafi, za su zo da baƙar sura da baƙar siffa, babu wani abu da ya baƙinsu a duniya, babu abin da ya jajaye idanunsu a duniya, babu abin da ya ban tsoronsu da firgitar wasu a duniya. Za su zo su kewaye mutum. Alhali likita na nan na lalaban jijiya, waccan jijiyar a lalaba wacce, a sa wannan allura, a sa wacce allurar. Wallahi ana yi ne ga banza, domin ko mai abu ya kira abin shi, wanda ya halitta ya buƙaci abin shi, babu likita, babu wani ifritan minal jinni da za a ɗauko wanda zai hana maka ɗanɗanar ɗacin mutuwa a wannan lokacin. Za su fara cirar rayuwar nan ne tun daga akaifa. Babu wani lungu ko wata kwarkwada a cikin jiki face sun leƙa ta sun cire rayuwa. Rayuwar tana mai matuƙar ɗoyi, rayuwar tana mai matuƙar wari, mummunar gani. Haka za su riƙa ciro ta, suna ciro ta, su tatso ta a ko'ina. Zuwa ajima sai ka ga idan an taɓa hannun ma hannun ya koma, rayuwar ta riga ta bar hannun. Zuwa an jima likita ya motsa kafa ya gabata motsi, sai ce amma duk da hakan akwai sauran shida nan ga gaban shi, muna ganin alama na cewa yana shida. Rayuwar ce ake tattarawa, a hankali ake tattarawa. Da Allah zai gwada muku mala'ikun nan na mutuwa, da Allah zai gwada ma ɗan adam waɗannan mala'ikun na mutuwa, wallahi da bai koma dariya ba a duniya.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lau alimtum ma alimtu, da kun san abin da na sani. Ya ce labakaitum kasiran, da kun yi kuka mai yawa, wala dahiktum qalila, kuma da kun yi dariya qalilan, da kun san abin da na sani. Domin ku an gwada ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda wuta take, ya ga abin da ake kira wuta Allah, narul lahil muqada, wallahi ya ganta. Don haka shi ya san abin da ba mu sani ba. Amma sai gashi mun wayi gari muna ta ni'imtuwa da duniya, mun wayi gari jin daɗin duniya ya shagalce mu. Wani musulmin ma sallar bai ya kai can mala'iku su zo ɗauka rayuwar wanda bai sallah, la haula wala quwwata illa billah. Ya kai can wanda bai sallah lokacin da mala'iku suke ɗauka ran shi. Ya kai can wanda bai bin tafarkin Allah a cikin rayuwar shi lokacin da mala'iku suka zo ɗauka ran shi. Wallahi zai haɗu da bala'i wanda wata rayuwa bata taɓa haɗuwa da waɗannan irin wannan bala'in ba.
Allahu akbar.
Mala'iku za su ciri wannan mummunar rayuwar tana ɗoyi, wanda daga wannan lokacin sadda yake kyallawa ya kalli ɗan autan shi, ga ɗan auta can, ya kalli ga ɗan auta nan, shi kuma gashi ya bar duniya, kuma ya bar duniya alhalin kasancewar Allah yana mai fushi da shi, ya bar duniya alhalin gawar shi tana matsayin ƙazamta. Mala'iku su ciri wannan rayuwar. Daga wannan lokacin mutane za a fara koke-koke, a jiya a kwankwasa gidan wane, wane ku fito, Allah ya ma wane cikawa.
A je a kwankwasa waccan ƙofar gidan, wane wane Allah ya yi ma wane cikawa. A buga ma wannan wayan, ya ɗauka, yana annishawa, yana dariya, sai a ce mai dariya ta mi? Wanan ka ai Allah ya mishi cikawa. A buga ma babban ɗan shi, yana gari kaza, a faɗa mishi mummunan labari, mahaifinka Allah ya mishi cikawa. Zuwa a jima ga mutane sun taru.
Allahu akbar.
Wanda ke makan shi wanka a can da yanzu wanka ake mishi. Wanda ke sanya shadda tsadaddiya yanzu yadi ne za a ɗauka, wanda a rayuwar shi ta duniya ko gugar fuska bai yi da irin wannan yadin, shine za a sanya mishi.
Allahu akbar.
Shine wani malami na musulunci ke cewa ya kai can wanda mutuwa ita ce ƙarshen shi, ya kai can wanda kabari shine gidan shi, ya kai can wanda naman shi abincin tsutsotsi ne, da har zai tsaya yana zaɓen irin suturar da yake so ya sa a duniya. Ya ce duniya ta me? Duniya ba bakin komai ba ce. Ya ce ya ɗan adam, ka daina kwaɗayi a cikinta, ka daina wahal da kanka a cikinta. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, ko Allah ya ce mun sanya abin da ke cikin ƙasa ya zama ƙawa gare ta, linabluwakum, domin mu jarabce ku ne, ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi kyan aiki a cikin ku. Saka duk wani abu da kaga ansa jarabawa ce kurum, wanda idan baka ci jarabawan ba mutuwar ta ɗauke ka. Ga ka yanzu mai shiga boil na miliyan 100 idan akwai shi ma, mai sa suit na miliyan 100 idan akwai su, mai sa shadda ta miliyan 100 idan akwai ta. Yau gashi an rufe shi cikin wani ɗan yadi, an ɗauko shi an gitta shi gaban mutane. Da an yi kiran sallah tashi ya kai kakkaɓe ya gudu. To yanzu gashi an gilma shi, shine ake masalla.
Allahu akbar.
Gashi kwance ana yi mishi irin sallan nan da babu ruku'i a cikinta kuma babu sujuda. La haula wala quwwata illa billah.
Allahu akbar.
Za a ɗauka alhalin kasancewar yana so ya ci gaba da ganin ɗan auta, ina ɗan auta ne yake, ina wane ne yake, ina mutane za su ɗauka. Za a tallaba, gaggawa ake zuwa ga kabari. Tuni ana ca an gina kabarin. Inda aka gina kabarin guri ne wanda bai son zuwa, domin bai ko son ya tuna mutuwa. Annabi ya hore mu da ziyartar kabari domin mu riƙa tuna mutuwa. To shi bai son kabarin domin bai son mutuwa, don haka bai zuwa makabarta ma kwata-kwata. To ana can tsakiyar daji, inda idan an yi ruwan sama bisa gare shi za su ƙare, idan rana ce bisa gare shi za ta ƙare, idan hunturu ne a haka, inda ƙwari da dabbobi za su riƙa cin naman shi, inda tsutsa za ta shiga cikin kunnen shi ta fito cikin ido, ta shiga cikin hanci ta fito cikin baki. Wallahi da kaga gawar ɗan adam an tono ta bayan kamar kwanaki 3 zuwa 4 da turbuɗe ta, wallahi da kaga abin firgita. Da za ka ga ɗan adam bayan mutuwar shi an turbuɗe shi kwanaki 3 zuwa 4, a buɗe kabarin ka ga yanda yake, wallahi da hankalinka ya tashi. To a haka fa za a ɗauko ka. An fito da gawa cikin gida, kayi ban kwana da gidan na har abada.
Allahu akbar.
An fita da gawar cikin unguwa kuma kayi ban kwana da unguwar har abada. An kawo makabarta kuma kana ban kwana da duniya har abada. An daidaitar da kai a cikin kabari, ana sa itace ana gittawa, ‘ya'ya na can, wancan ya kai kwance yana kuka, wannan ya tashi ana ba su haƙuri. Mata na can gida suna ta kuka, ‘ya'ya mata na can suna ta kuka. Idan tsofaffin suna duniya suna can cikin tashin hankali. Abokani kuma da sauransu ana nan makabarta ana ta famar aiki. Idan an jejjera itace, za a kawo hakukuwa a sa a jiƙa ƙasa a kwaɓa inda ake rufewa. Can fa inda aka bar wata kafa wadda ba rufe ba, wani ne daga cikin manya-manyan masoyanka zai cewa ga wani guri can ba a rufe ba. Mutum kuka yake na faɗin ku bar ni in yi da ganin duniya, rufewa kawai ake ƙara yi.
Allahu akbar.
Tunda ko har aka iya gina ƙasa.
A sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin ƙasa, wallahi babu wanda ya isa ya ce ya wuce a mishi haka, babu wanda ya isa, tunda har aka sa Annabi Muhammad a cikin ƙasa. Ka dubi yadda sahabbai suke so Annabi Muhammad, amma kuma suka ɗauki gawar Annabi suka yi gina suka sa, suka kawo itace, duk abin da ake sawa suka rufe Annabi. Ummu Salama ta ce wallahi ba mu yadda da Annabi ya bar duniya ba har sai da muka je sautal karazin, sauti na shebur, ana ɗiba ƙasa ana rufewa, muka tabbatar da cewa fa lalle lalle dai wannan mutuwar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbatu. Sahabai suka juyo, alhalin kasancewar suna cikin baƙin ciki wanda rayuwarsu bata taɓa haɗuwa da irin shi ba. Suka fuskanto, sai kuma ga wani abin ban tsoro ya faru gare su. Bad'atun nabawiyya, mudugatun nabawiyya, Fadima ta fuskanto su tana cewa shin ya rayukanku suka yi daɗi, ya kuka iyawa da waɗannan hannuwan naku ku dubi ƙasa ku zuba ga jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta dafe kai tana faɗin ya baƙin ciki na, ya girman baƙin ciki na, ya ɓace raina, ya damuwa ta. Ta ce ya baƙin ciki na, ta ce zuwa ga mala'ika Jibril can muke kai makoki, mu ba ko mu ya kamata a yi ma makoki ba, mala'ika Jibril. Ila Jibrila nan ahu ya abatahu man jannatul firdausi ma'awahu. Ta ce ya babana wanda aljanna firdausi babu shakka ita ce makomashi. Ya abatahu, tana faɗin ya babana, ya babanta, kuka take yi Fadima. Ka dubi yadda hawayen Fatima suke da girma a cikin idanun sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu shakka ya uwa musulmi, wallahi ba mu yi aiki da abin da muka karanta ba. Abin nan da mawaƙi ke faɗi, a jaddaka lam ta'amal bima kunta takara'u, a jaddad bikal ayyamu wan nafsu tahara'u, ka annaka min khatbi manunin mubarra'u.
Allahu akbar.
Wallahi ba mu yi aiki da abin da muke karantawa ba. Fadima fa kuka take yi, tana faɗin zuwa ga mala'ika Jibrilu ake kai makoki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kanshi mala'ika Jibrilu ya yi kasance a wannan yinin. Ita kanta duniyar ya take ji a wannan yinin mai albarka, mai daraja, mai girma a gurin Allah, tamkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau gashi mutuwa ta ɗauke shi, yau gashi an yi gina an sanya shi a cikin ƙasa, yau gashi an rufe Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yau gashi ma har Annabi ya kwan a cikin ƙasa, Annabi ya mai da wani kwana. Yau da gobe yau ga Annabi shekara 1427 kwance a cikin ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. Shekara 1437 da yin hijira, shekara 1427 kwance a cikin kabari. La haula wala quwwata illa billah. Wanda garin Madina ya cika da jimami a wannan yinin. Yawma mata fihi Rasulullah, yinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya. Wanda idan aka sanya mutum cikin kabari fa mala'iku ne za su zo mishi tambaya. Tun daga nan fa al'amarin ya fara. Don shi ne sahabbai suka shiga cikin tasha hankali ga rayukansu, wayya za su yi da rayuwarsu a duniya. Umar Al-Faruq dibi yake wai ina ma a ce ya kasance mantuwa abin mantawa, alhalin kasancewar gabanin mutuwar shi da kwana 3 aljanu ma kuka suke tayi cikin garin Madina. Ana jin sautin aljanu suna kuka, suna rera waƙe-waƙe na jimami.
Ku dubi darajar Al-Faruq, ku dubi darajar As-Siddiq al-Akbar. Kai Usmanu ma daga banin ya tahi lahira sai da fa aka gwada mishi cewa ga Annabi Muhammad can ya shirya maka liyafa ta tarbo, za ka yi shahada, kuma ga tarbona an shirya maka, Annabi Muhammad shine shugaban masu tarbonka, kiyama ta fi maka nan duniya. Amma fa kuka yake yi, shi fa abin da yake tunani har yau shi idan an kwanta a cikin kabari mai zai faɗa ma Allah, idan kuma ya haɗu a gobe kiyama yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, shin me zai faɗa ma Allah?
Allahu akbar.
Yana cikin Siyaru a Alamin Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi. Ibn al-Islam Salmanul Khair al-Farisi, dattijan musulunci wanda duk yanda kai tsawon a duniya ba za ka yi tsawon shi ba. Ran da ya cika shekara 350 ranan ma sai da aka wanke mishi wata sabuwar budurwa, kamar yadda Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani yake ambatawa a littafin shi na Fatahu na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba.
Allahu Akbar.
To Ibn al-Islam fa abin mamaki, kuka yake yi, ya mutu zai bar wasu 'yan sulalla sule 27 ne su ne zai bari, amma yana tunanin shin idan ya tafi lahira ya zai shari'a da Allah kan waɗannan sulallan. Kuka yake ta yi, alhali Annabi ya ce innal jannata tashtaqu an salasin, aljanna tana shauƙi tana kuka mutum uku su yi maza maza su mutu dai su shigo cikinta, wanda daga cikinsu akwai wannan dattijon Salmanul Khairi Ibnul Islam Al-Farisi, amma fa kuka yake yi. To idan ire-irensu sun yi kuka, shin da ni da kai ya kamata mu yi? Idan ire-iren waɗannan ma'abuta alkhairin waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane irin yanayi, sun bi shi fi sa'atil usra, sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a guraren yaƙoƙa daban-daban, shin ya kake tunani? Me ya kamata mu yi? Ka tuna Abdurrahmanu bin Auf, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharu na biljanna, goma nan da aka ba certificate na aljanna tun a nan duniya. Ka tuna Abdurrahman shine na biyar a cikinsu.
Allahu Akbar.
Kuma ciki shine yana cikin shidda ɗin da Umar ya bari, ya ce duk wanda aka zaɓa ya shugabanci musulunci bayan shi ya cancanta, yana daga cikinsu.
Allahu Akbar.
Lokacin da aka kawo mishi abinci nau'i daban-daban aka aje mishi, ya dubi abincin nan ya ga irin abincin da aka tattana da mishi na alfarma, sai ya fashe da kuka. Ya ce a lokacin Annabi mun kasance cikin yanayi na wahala, wane ya yi shahada a lokacin Annabi bai taɓa ɗanɗana abin da ake kira daɗi ba, wane ma da ya mutu aka ɗauka gawar shi wajen yaƙin Uhud bai mallaki komai ba a duniya sai hijabin da ke ga jikin shi, wanda idan an jawo an rufe fuskar shi sai kafafuwan shi su bayyana, idan an rufe kafafuwan shi sai fuskar shi ta bayyana, idan an rufe kanshi kafafuwa su bayyana. Aka faɗa ma Annabi, Annabi ya ce ku rufe kanshi da ainihin wannan marufin, sa'an nan ku rufe kafafuwan shi da ciyawa, haka Allah ke son ganin bawan shi.
Allahu Akbar.
Wannan yasa Abdurrahman ya kasa cin abincin da aka kawo mishi gabaki ɗaya, ya fashe da kuka ya miƙe ya tafi.
Allahu Akbar.
To mu da muka miƙe kafafu a cikin duniya ba mu san komai ba face jin daɗi, shin waya za mu gamu da Allah? Sa'annan idan an yi busa a cikin ƙafo, abin ban mamaki kuma abin tashi a hankali, za a kira Annabi Adam kamar yadda hadisin Bukhari ya tabbatar. Allah zai kira Annabi Adam ya ce, ya Adam, ka fitar da rabon wuta daga cikin ‘ya'yanka. Annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta? Ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne rabon aljanna. La haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan uwa musulmi, mu duba cikin kowane mutum 1000, mutum ɗaya ne rabon aljanna, mutum 999 rabon wuta ne. Mu kalli irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan lokacin shine lokacin da mutane za su riƙa tashi, mutum ya tashi ya faɗi kamar wanda ya sha maye, wa mahun bisu kara, alhali ba mayan suka sha ba. Lokaci ne da mace za ta yi naƙuda ta haifi abin da yake cikin cikinta, ta take shi ta wuce, ba ta san ta haife shi ba.
Allahu Akbar.
Wallahi ne na tashi hankali. Sai ka duba yanzu an game mutane, ga su Abubakar, ga su Umar, ga manya-manyan sahabbai, ga manya-manyan bayan Allah na gari. An ce a fitar cikin kowane 1000 a fitar da ɗaya ya shiga aljanna, mutum 999 su kuma su shiga wuta. Can kai ya za ka kasance? Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ya ajuji da Majuju ne, shin wa ya sani ko mu ne ya ajuji da ma'ajujin ma? Malamai sun tabbatar da ya juji wa Majuju min waladi Adam, suna cikin 'ya'yan Annabi Adam. To wa ya sani ma, kila ko mu ne. Akwai wani sabo da ake aikata ma Allah wanda ba mu aikatawa? Akwai wani sharri wanda wasu ke aikatawa jiya wanda ba mu aikatawa? Yaushe ne duniya ta fi cika da laifuka da sabon Allah kamar wannan lokacin? Babu sadda ake shan giya irin yadda ake shan ta a yau. Akwai kamfani sama ga 920 waɗanda suke operating na giya kurum. Kamfani huɗu na giya suna sayar da litocin giya sama ga lita biliyan 80 na giya cikin shekara ɗaya. Yaushe ne ake yawaita zinace-zinace a duniya sama ga wannan lokacin? Yaushe ne tsiraici ya yawaitu kamar wannan lokacin? Yaushe ne ake luwaɗi irin na wannan lokacin? Yaushe ne ake sata irin ta wannan lokacin? Yaushe ne ake zubar da jinai irin na wannan lokacin? Yaushe ne ake cin dukiyar maraya irin wannan lokacin? Yaushe ne ake cin dukiyar masu rauni, talakawa, irin wannan lokacin? Yaushe ne ake saba ma Allah kamar wannan lokacin?
Allahu Akbar.
Wallahi ba mai sa'an lokaci ba. Ina ma a ce Allah ya yi mu lokacin su a Siddiqul Akbar. Kama muna fuskantar mutuwa, amma ko ba mu ganinta. Babu lokacin da ake yawaita mutuwa wanda ake yawan mutuwa cikin shi irin wannan lokacin. Sama ga dubun su mutu. A duniyar kuma sai ƙara kwararawa take yi. Mun fito cikin kwanaki waɗanda suke da sauran alkhairi, mun dumfari ayyamu Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Mun fuskanci kwanakin Dajjal, kwanaki na musiba, kwanakin da mutum zai shuɗe ga makabarta ya dubi kabari ya ce, ya laita ne kuntu makana sahibi hadhal qabri, ina ma a ce na kasance a cikin wannan kabarin. Lokacin da duniya za ta cika da laifi nau'i daban-daban, lokacin da bala'o'a za su fuskanta duniya ta fuska daban-daban, wanda su kansu Turawan ma waɗanda rayuwar duniyar ita ce suka sama gaba, yanzu kukan da suke yi, ya kamata a je a nemi wata duniya, wannan ta kusa ta tashi. Wallahi labarin da suke, wannan ta kusa ta tashi. Akwai abin da suke kira solar storm da solar wind, waɗanda suka ce rana tana huro wani irin tururi, tana huro wani irin harshen wuta, kuma tana kusa ga ta sake huro shi ga duniyan nan da muke rayuwa a cikinta. Suna kallon cewa yanzu duniya da nan zuwa kila wuraren shekara ta 2059 ba mamaki a sake hiso wannan abin. Suka ce wannan abin an heso shi a shekara ta 1895, solar storm.
Ya zo ma duniya lokacin babu na'urori, don shi na duniyar ta tafi lafiya lau. Idan ko aka sake huro shi a yanzu, dukkanin wayoyin lantarki da inda ke amfani da lantarki, wannan wurin zai shiga matsala. Motoci ga baki ɗaya za su halakar da waɗanda ke cikinsu. Ayo abubuwan wuta ga baki ɗaya za su tsaya. Duniya za ta shiga cikin wata temperature mai matuƙar zafi wadda duk da ƙarfi su yanarki. Don haka suka je bari a je Mars, a je a nemo wata duniya, ko kuma wannan duniyar saboda wa'yan gabala'o'an da sun ka fuskanto ta, bari a samu wata dubara da za a yi a ɗauke ta daga inda take a mayar da ita wani wuri. Haka suke tunani.
Allahu Akbar.
A ɗauki duniyar daga inda take a mayar da ita wani wuri. Abinda suke faɗi fa kenan. Domin ko bala'in da yake fuskanto ta ba zai bar ta ba. Don haka ko Allah ya rayar da kai, a ce ya baka shekara 1000, to wallahi za ka shaidi ayyamu Dajjal ɗaya ne, sa'annan ka zamo cikin waɗanda ke riskai yinin nan, ranar da rana take huduwa daga mafaɗarta, ranar da Allah ke rufe ƙofar tuba, ranar da babu wani mai imani da ya rage. La taqumu sa'atu illa ala ashararin minan nas. Duniya ba ta tashi sai akan ashararu daga cikin mutane. Wallahi kwanaki ne na fitina su kaɗai suka rage. Don haka ko ka ci gaba da zama cikin duniya, fitina ɗaya ce za ka ci gaba da gani. Sa'an nan gashi suna ta faɗi ƙasa-ƙasa, suna cewa akwai world war, third world war, yaƙin duniya na uku, wanda za a fito gadan-gadan a yi faɗa da mai imani, wanda za a fito gadan-gadan a yi faɗa da musulunci, wanda shi ne ake ta yi. Sun ce yana cikin prophecies na Michael J. Nostradamus, waɗanda prophecies ɗin guda biyar ne a cikin book of prophecy nashi. Sun juye na uku, sun canja shi. Yana magana zowar Dajjal daga cikin Yahudu, suka ce Dajjal daga cikin Laraba mai biyar Annabi Muhammad. To in ban da shi, dukkaninsu suna cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Michael D. Nostradamus is not doing anything special, is just copying from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka dukkanin wani girma da ya kamata a bashi, Annabi ya kamata a ba, domin sata yayi a cikin hadisa Annabi. Ya rayu shekaru 300 zuwa wani abu da suka wuce. Annabi ya rayu shekara 1400 da suka wuce, lokacin da babu microscope, lokacin da babu wani ilimi na kimiyya. Amma lokacin da Michael D. Nostradamus ya rayu, akwai wasu kayayyaki na kimiyya. Jensen ya yi inventing na lens, sannan akwai microscope wanda Anthony van Leeuwenhoek ya samar, sa'annan akwai microscope wanda Robert Hooke ya samar. Akwai kayayyakin kimiyya lokacin shi, amma babu su a lokacin Annabi Muhammad. Amma Annabi ya faɗi haka. Don haka duk abin da suke faɗi ƙarya ce, faɗa ne za a yi da addinin Allah. Don haka kada ko kai gurin Allah ya rayar da kai zuwa ga wannan lokaci.